Mu a tsarinmu da muke harkar social media, so muke ta amfani al'umma, ta amfani addinin Musulunci, kuma ta amfane mu. Dan Allah dan Annabi, matasan mu na ƙaramar hukumar Bichi, ku sani cewa cin mutunci kamar saƙo ne, in ka tura shi wataran zai dawo kanka. Ya kamata a mutunta juna, kar a rinƙa yin siyasa da gaba.
So yanayin yadda su masu
Na je neman taimako ina a ni ban.
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin bana mantawa yana ɗaya daga.
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Shi za ga duk wanda kaga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Sani Sha'ibu Lamba. An haife ni a garin Lamba, ƙaramar hukumar Bichi. Na yi primary school a Lamba, na je na tafi ɗan Zabuwa Junior Secondary School, na yi JS1 going to JS3. Daga nan kuma na samu ci gaba, na tafi JSS Zakirai. Bayan na gama JSS Zakirai kuma na tafi na je na yi Sa'adatu Rimi, na gama college tun 2010. Kuma yanzu ana ta kasuwanci da gwagwarmaya kuma ta siyasa.
To, me ya ja hankalinka ka fara amfani da kafar sada zumunta ta Facebook?
Abin da ya sa na fara amfani da kafar sadarwa, tun zamanin 2go nake yin communicating da mutane, wayar da kai da gaisuwa. Za ka ga ina da aboki a lokacin ɗan Lagos ne ma, ban san shi ba, bai san ni ba, amma sakamakon rayuwar zumunci da mu'amala ya sa har mun san juna, ya ziyarce ni, ni ma na taɓa ziyartar sa wani lokaci a baya. A bayan nan kuma yanzu lokaci ya zo, aka zo aka koma amfani da Facebook. So harkar Facebook muna yin abubuwan wayar da kai wa al'umma da kuma harkar tallata manufofin jagororinmu, musamman na tsarin Kwankwasiyya.
In muka je ɓangaren wayar da kan al'umma, kamar wane irin abubuwa kuke yi domin ku wayar da kan al'umma?
Abin da muke gaya wa matasanmu na musamman na ƙaramar hukumar Bichi da kuma jihar Kano baki ɗaya, a rinƙa yin siyasa ba tare da cin mutuncin wani jagora ba. Kowa jagora ne, kuma muka duba addinin mu ɗaya. Ya kamata abin da za ka yi don ya taɓa muhibbar wani, ya kamata sai mutane su daina irin wannan. Kullum abin da muke rubuta a profile ɗinmu shine kar ka ci mutuncin kowa, domin gobe za ka zo ka haɗu da shi. In ka ci mutuncin shi gobe kuma da wani ido za ka zo ka kallace shi. Kuma ɗaukar misali, muna nuna wa matasanmu cewa ya kamata ka daina ɗaukar labarin wani ya ce wani abu alhalin bai faɗa ba, ka je ka ɗauka ka gaya wani jagoranka kawai saboda dan ka je ka nemi, me ake faɗa, gindin zama. Wannan ba dacewa ba ne. Ya kamata duk abin da za ka yi ka rinƙa tuna cewa za a tambaye ka a gaban Allah. Ka ɗauki labarin wani bai yi abu ba, ka je ka ce ya yi, ko kuma abin da ka ji ɗan ƙarami ne amma za ka mai da shi babba. So ya kamata ace matasa gaskiya su san kansu. Insha Allah in dai mutane suka haɗa kai suka san kansu, aka daina siyasar bambaɗanci da cin mutunci, in Allah da za a ci gaba a rayuwa.
Wasu za su ce wane irin hanyoyi kuke bi domin ganin kun tabbatar da abin da kuke gaya wa al'umma su tabbatar da abin haka ne, gaskiya ne?
Akwai hanyoyin da muka bi a shugabanci na Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Bichi na social media. Ni ne mataimaki. Mun ɗauki matakai da yawa irin a baya da aka zo ana samun cakuɗeɗeniya, wannan ya ce mai gidan shi ya zagi wane, wannan ya zagi wane. Abin da muka yi shine kiran meeting muka yi, muka ce kowa ya zo. Ita siyasar nan da ake gani ake cewa dodo ɗaya ake tsafi. Idan jagoran ka misali kuna jam'iyya ɗaya da mutum, in fa ya je ya samu ci gaban nan ƙaramar hukumar ku zai kawo. Abin da za a fara muku misali, za ku duba me primary school ɗinku take buƙata, me za a zo a yi muku. Misali mu ɗauka ni a ce misali a Sharfaɗi ciyaman ne a ƙaramar hukumar Bichi, ina neman ciyaman ko ni ma ina neman ciyaman. Idan mutane suna so na, Sharfaɗi ba zai ce a je a zage ni ba. Idan Sharfaɗi mutane suna son shi, ba zan ce a je a zage Sharfaɗi ba, domin me? Na san cewa in abin ya zo ya yi lokaci, in ya zo ci gaba muke buƙata ya kawo mana ƙaramar hukumar Bichi, zuwa zai je ya yi wannan aikin. Kuma na tabbatar ba zai wannan aikin ba dole sai da shawara ta. Ni ma na tabbatar ba zan yi aiki sai da shawarar shi ba. Amma za ka ga mutane cewa suna amfani da wata dama su fake da wani su rinƙa cin mutuncin mutane. Wannan gaskiya ba siyasa ba ce. Wannan in aka ce da mutum ya zama jahili ma, kar raba ɗayan biyu kawai shine haka.
Duba da amfani da wannan kafar Facebook ɗin nan da yaɗa manufofi da kuke yi, wane ci gaba kuka kawo wannan al'umma ta wannan yanki naku?
Alhamdulillah, mutane yankinmu gaskiya mutane sun fahimci cewa mu rubutun da muke rubuta ma ba ma rubuta son zuciya ko cin mutunci. So za ka ga babban mutum in ka ɗauki abu ka yi rubutu zai gane cewa eh lallai wannan ya san me yake. Amma akwai mutumin da in ka ga yana ɗauki rubutu, sauƙi rubutu, bai ma san me zai rubuta ba, kuma bai san ma ma'anar abin da zai rubuta ba.
Sai ga cewa manya jagororin da kake da su ma ba sa bibiyar ka. Yanzu bari in baka misali, kamar jiya ƙarfe 8:45 ni tuni na riga an ɗora hoton agwagwa. An riga an sallama agwagwa kafin a ce ma ina bibiyar Freedom Radio in ga sun ɗora, in tabbatar da ingancin abin da suke ɗora. In dai na ga ba Freedom Radio, to na gamsu da shi kuma na yi believe da shi, zan ɗauka kuma ni ma in share kafin ni ma kuma in zo in ƙara nazarin rubutu na kan in tura shi. Amma za ka ga cewa wani abun kawai mutum zauna ya ƙage shi kawai don yana son ya faɗa ya suna, ko kuma a bari in zo in saki layi kawai don in zo in samu follower. A'a, mu a tsarin mu da muke harkar social media, so muke ta amfani al'umma, ta amfani addinin musulunci, kuma ta amfane mu.
Wane nasarori ka samu game da wannan?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori da yawa da ta shafi ta hanyoyin social media. Akwai mai gidana, jagorana kuma wanda ina alfahari da shi har gobe, Sanata Ahmad Garba Bichi, ya taimake ni ƙwarai da gaske, domin na tabbatar maka na ɗaya daga cikin mutumin da ya nake a matsayi a yau. A baya na samu aiki civil defense, kafin mu kai ga zuwa training ya zo ya ɗauki wani empowerment babba gagarumi ya bani, wanda a shi nake rayuwata, nake taimakawa iyayena da ƙannai da abokan arziki da kuma 'yan jam'iyya ma. Kaga wannan abubuwa ne wanda na ci gaba ne. Empowerment aka bani, aka sani akan hanyar yadda zan zo in yi kasuwa, da zama computer man, sauran abubuwa. Kuma ina taimakawa yankinmu duk sanadiyar shi Ahmad Garba. Ina yin abubuwan misali kamar printing, online POS, abubuwa dai wanda al'umma za su samu sauƙi, kuma ba matsa musu muke ba. Domin me? Mu ma ba matsa mana aka ba, ba mu aka yi, mu je aka gina mana rayuwarmu. Saboda haka idan mutum ya zo, maimakon masu zuwa makarantu, ba mu da photocopy a wajejenmu, ko ba mu da wani abin yin online application na neman aiki, muna yi kuma a cikin rangwame mai sauƙi. Don menene? Don mu taimaka wa al'umma. Kaga yanzu irin dan abin da muke yi, na tabbatar cewa lada yana zuwa gare shi da kuma al'umma da suka zaɓi wannan mutumi a wannan lokaci.
Za a iya cewa aƙalla kamar mutane nawa ne wanda suke ƙarƙashin ka wanda suke irin wannan aiki?
Gaskiya yara da yawa, saboda Allah ya sa abin albarka, tun daga matakin shago na ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar aka samu. Kuma kowanne za ka samu aƙalla mutum biyu ko uku a cikin wanda suke yin amfani a cikin wannan shagon. Amma akwai babban manaja na, shi ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, kuma amini na ne wanda komi nawa na rayuwa yana tattare da shi. Domin in ya zo yanke hukuncin abu, ko da ya min daɗi ko bai min daɗi ba, saboda amintaka ta da shi zan iya yin haƙuri kuma in yarda da shi. Saboda haka ni ma idan na ce mai yayi ko kada yayi, to insha Allah na tabbatar na fi shi aibu lamba, zai aikata abin da nake buƙata ya aikata, matuƙar bai saɓa wa addinin musulunci ba.
A ɓangaren ƙalubale, wane ƙalubale ka taɓa fuskanta?
A ƙalubale ai kullum a cikin shi muke. Yanzu ba da daɗewa wannan a ƙaramar hukumar Bichi akwai wani jagora ya je gaya wani jagora muna zagin shi. Sanadiyar haka mahaifina tasowa yayi daga gurin aiki ya zo ya zauna da ni, ya tabbatar ba zan iya aikata zagin wani ɗan siyasa ko in ci mutunci ko da ba ma ra'ayi ɗaya da shi. Ni mutuntawa na sani a rayuwata, domin haka aka bani tarbiyya. Amma jagoran da yake mina da tunani sai ya amfani da damar shi ya kira wani, ya kira wani dai dan menene a zo a samu daidaito. Amma abin da na sani a tsarin siyasa shine mutum da kake mai kyakkyawan zato zai iya maka wani gudunmuwar mutanen da kai tafiya da su suke a ƙarƙashin ka, in ka zo ka tare da shi ba laifi ba ne. Jam'iyyar kuɗi ce, duk wanda jam'iyya ta zo ta bayar ta ce shine fa, akwai wanda sai canza shi? Ba zai canza shi ba. Ya kamata mutane su waye kuma su san me ake ciki. Ni abin da na da shi shine duk wanda jam'iyyar NPP ta tsayar misali takarar ciyama a ƙaramar hukumar Bichi, muna na'am da shi, za kuma mu bashi gudunmawar duk ake buƙatar ta bashi. Amma kuma ka sani cewa kowa kowa yana da wani interests wanda yake ganin in ya zama zai fi wani capacity wurin taimakawa al'umma, wurin taimakon mutanen karkara da ƙauye da sauran abubuwa. Saboda misali shi jam'iyyar NPP wanda ya shi misali ba sabon jam'iyya ba ce, haka sabon jam'iyya ce a yanzu. Da wanda aka taho da shi da wanda ya shiga yau duk ɗaya ne mu a gurinmu, kuma za mu bashi gudunmawar da ake da buƙata a bashi.
Ƙarshe, wane saƙo kake da shi?
Saƙon da nake da shi shine da Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, matasan mu na ƙaramar hukumar Bichi, ku sani cewa cin mutunci kamar saƙo ne, in ka tura shi wataran zai dawo kanka. Ya kamata a mutunta juna, kar a rinƙa yin siyasa da gaba. Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi kuma aminci junanku gaba ɗaya domin a yi tarayya. Akwai abokanmu da yawa za ka gansu 'yan APC ne, amine ne, guri ɗaya muke zaune shi, sai ya yi rubutu na yi rubutu, domin menene? Ra'ayin da yake karewa daban, ra'ayin da nake karewa daban. Amma za ka ra'ayinka ka kare da hujja mai ma'ana wadda ba ta saɓa wa doron addinin musulunci ba. Ina wa ba wa matasan mu shawara da Allah a haɗa kai, a daina cin mutuncin juna.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara